Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yawwa, ga yadda ake mixing da kuma mastering. Da farko, bayan ka ƙare waƙarka, kada ka ɗora komi in banda autotune shi shi kaɗai. An gani? Ga shi nan za mu kunna wannan waƙar mu gani.
Farko na sa ilahu ƙarami.
Yawwa, sai bayan an ƙare komi, waƙa an yi komi da komi, kuma ka gama jera amshishshika. In ka zo wurin amshe, sai ka yi guda biyu ko ka yi guda uku. Ga shi ni dai guda uku na yi. Na sa ɗaya left, ɗaya na kai shi right, ɗayan kuma na bar shi a tsakiya amma na rage mishi volume. Yawwa. To bayan na gama waɗannan, sai in je in yi mixing da kuma mastering. Abin da ake cewa mixing ko mastering, za ka danna D, za ka kawo ka wurin wannan, sai ka kunna waƙarka ka ji ya take. Kun gani?
Linka salati ilahu.
Yawwara, kun gani? Wannan shi shi kaɗai yake amsa kenan, shine na mastering ɗinmu. Yanzu kuma zan yi creating pistoci na mixing. Za mu yi option insert bus, option insert, option insert. Mun yi su guda uku. Idan muka yi guda uku, sai mu yi renommen su. Na farko wannan za mu rubuta mashi EQ, mun gama. Na biyu RV, wato delay ko kuma reverb, cikin shi za mu sa su. Wannan kuma sai mu sa shi home. Kenan pistoci guda uku, yadda za mu iya gane su gaba ɗaya. Abin da za mu yi yanzu kuma, nan piste ɗin nan za mu zo dukansu sai mu maida su EQ. Waɗannan duka, na amshe da na murya da kuma na wannan shi ma. Dukansu idan muka maida su EQ, sai mu kunna mu gani. Yawwa, gashi sun yi transfer saman wannan piste ɗin ta farko da muka yi ta EQ. An gani? Yawwa, bayan mun sa wannan ya ba da, sannan sai mu zo nan sai mu danna RV. Kenan ya zo nan, yanzu ku gani wannan shi ma ya karɓa. Shi ma wannan sai mu juya shi gaba, sai ya koma com. Voilà. Gashi yanzu sun karɓa dukansu. Kenan yanzu duka pistocinmu waɗannan na amshe da wannan, banda na kiɗa, na kiɗa shi kaɗai in muka sa shi, kun gani shi wannan kaɗai yake zauwa, amma su kuma na amshe nan suke zauwa. Kun gani murya, duka muryoyi nan suke zauwa guda ukun wannan, sannan su jeho cikin piste ɗinmu ta mastering. To sai mu zo effet da ake sawa. Za mu zo nan, abin da za mu fara sa a piste ɗin na mastering L2. Sai mu yi setting ɗin shi haka, 16 bit moderate limiting. Mun gama da shi, sai mu ƙara mishi abin da zai ƙara daidaita mana muryar dai da kyau da kyau, waƙar duka gaba ɗaya. Evaluate nan shine zaka daidaita cheaters ɗinka ko kuma bass ɗinka. Voilà. Ça dépend da yanayin waƙar yadda kake so ta kasance. Kenan sai ka maida shi a sama. Sai mu zo nan. Wannan tunda mun sa mata EQ, kenan dole equalizer ita kaɗai za mu fara ɗorawa. In muka zo equalizer, peu importe wadda kake aiki da ita. Mafi yawa ni dai ina aiki da wannan ko kuma ta FabFilter. Yawwa, to bayan ita sai mu ɗora Pro C2 compressor kenan na farko, wanda shi zai daidaita mana murya. Yadda ake setting shi nan, vocal za ka zo Pro Voice over BM. Voilà. Ana gani? Shi zan mu sa sama. Na farko wanda zai fara zauwa a sama shine Rvox. Shi kuma Rvox shi zai tsotso maka murya in mutum wanda yayi nesa da micro ne haka, misali ko wanda yayi kusa ko wanda yayi nesa da micro. In kai haka sai ya ƙara matso maka murya, in kai haka kuma ya ƙara baya. Aikin shi kenan. Voilà. Abu na gaba shine nan piste ɗin wannan, ita kuma za mu je mu ɗora mata delay. A setting ɗin delay, echo, vocal, ping pong, sai mu rage shi haka, haka, nan zero. Voilà, nan ma zero. Sai reverb gashi Valhalla shi ma. Yawwa. Sai dai Valhalla shi yake hawa sama, reverb kullum shi yake hawa saman, ba wannan ba, ba delay ba ake sawa a sama ba. Ya danganta da yanayin volume ɗin da kake so kawai. Haka sai ka ɗora shi sama. Voilà. Sai mu zo piste ta uku kenan, wadda ita ce za mu sa ma De-esser.
De-esser, mu gani, gashi nan. Voilà, shi kuma in muka kunna shi, sai mun kai daidai inda muryar take shiga ɗan jan nan. Idan kuka lura inda ta ce linka salati, to sa in wannan da take faɗi ita take ɗan tsotso shi haka, shi wannan aikin shi kenan. Sa da ca da wani duk abun da yake hudda iska dai in za ka yi magana, shi yake hudda shi. Sai abu na gaba, fresh air. Fresh air. Voilà, gashi. Shi kuma shine kamar yadda ake cewa gishirin miya ko kuma a ce aramajin murya, to wannan shine aramajin murya. Bayan shi kuma sai mu je SSL compressor. SSL compressor. Voilà, gashi nan. Setting ɗin shi kuma vocal control. An gani? Yawwa, vocal control kenan, yanzu yadda kake so muryarka ta kasance ko ta yi sama.
Linka Salati ilahu gun sama aiki gwani alai
Kun gani? Kawai idan mun ƙare sai mu kunna su mu ji.
Linka salati ilahu gun sama aiki gwani alai ashabihi na annabi baharin nada.
Shikenan, ka ƙare mixing ɗinka kenan. Yanzu duka waɗannan muryoyin gaba ɗayansu ga effect ɗinsu nan a haɗe.
Kairiya Fatima diyar Annabi Mustapha.
Idan muka yi haka gani,
Kairiya Fatima diyar Annabi Mustapha.
za mu ƙara wuri.
Fatima diyar Annabi Mustapha.
Yawwa, kun ji kowanne nashi ya hau. Idan muka kunna haka, za ku ji kowanne ya hau daidai daidai.
Diyar Annabi Mustapha.
Linka salati ilahu gun sama aiki gwani alai ashabihi na annabi baharin nada. Kasida in zana yo ba zan mance shehu ba, Shak Tijjani Jiyali da Barhama farin uba.
To wai a haka ba mu ƙare gyaran equalizer, ba mu ɗora ta ba kuma ba mu saita wannan ɗin ba. RVox ba mu sa shi daidai ba saboda ban kawai dai na yi ne don in gwada muku haka nan fistocin da ake ɗorawa, amma ban yi réglage ɗinsu ba. Da shi da compressor, shi wannan haka ne yake, sai equalizer ita kuma ya danganta da muryar mai waƙa kawai. Shikenan. Salamu alaikum.